Da susan duwawu. Alhamdulillahi, za ku ga a content ɗina na wannan program, za ku ga na rubuta cewar Wahhabis are not to be trusted and ba kuma sa son gaskiya. Wahabiyawa, munkirai, yan izala ba mutane ba ne masu gaskiya, kuma ba sa son abin da aka danganta shi ya zama gaskiya ne, su ba sa buƙatar shi. Kuma alhamdulillah, shukuran la fakhran, akwai hujja da yasa na faɗi haka. Hujja ta a nan ita ce, kowa ya sani, ko yaron da aka haife shi jiya jiya, yaron da aka haife shi jiya jiya, dala idan ana jina da Allah sai a Na'am, na san ana jina yanzu. Ana jina yanzu. Da Allah idan ana ji sai ku ɗan rubuta min yes in ji in gani. Ana jina sai a rubuta min yes saboda in fahimta in gane. Na'am. Wato ainihin abin da yake faruwa shine, ainihin abin da yake faruwa a nan shine, kwanakin baya, to alhamdulillah, kwanakin baya waɗansu abubuwa sun faru waɗanda yake ya kamata a ce mun fito mun yi magana tun a wannan lokacin, to amma saboda yanayin azumi sai ya sa Allah bai ba mu dama ba. Amma Allah cikin ikonsa Allah ya kawo mu lokacin da ya kamata a ce mun yi magana. Ba da kowa za akan komai za mu yi magana ba, akan irin ha'inci da rashin gaskiya da kuma zalunci irin na waɗansu al'umma da suke yi mana, mu khasatan mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya da sunan addinin Musulunci. Kuma a yi haƙuri, zan yi magana ta open kamar yadda na saba yin magana. Akwai wani abu da yake faruwa kwanakin nan da nake kallon shi a wata channel da ake kiranta wai Isha FM ko Magariba FM ce. To, alhamdulillahi, wannan Isha FM da ake amfani da ita a sai suka zo da wani bawan Allah, wani sakarai, fasiki, zindiki, ɗan iska wanda bai san me yake yi ba. Sai suka zo suna kafa hujja da shi da sunan 'yan ɗariƙa gabaki ɗaya. Masha Allah. A hakikanin gaskiya wannan abun kunya ne suka yi shi na ƙarshe. Shine abun kunya na ƙarshe wanda ni a gurina suka yi shi, wanda yake ya ƙara tabbatar min da cewa ba wasu nagartattun mutane ba ne. Dalili shine, Yaron da aka haife shi yau ya taso, ba wai musulmi ba, ma kaddara ba musulmi ba, wanda ba musulmi ba, da zarar ya fara gane wannan wane ne, wannan wane ne, zai gane wannan ɗan ɗariƙa ne, wannan ba ɗan ɗariƙa ne. Suka je suka ɗauko wani ɗan iska ɗan anti, kuma abin mamaki sai suke kiransa wai Shehu ɗan anti, Shehu ɗan anti, Shehu ɗan anti suke kiransa. Mutumin nan kowa ya sani fasiki ne, munafiki ne, fajiri ne, ɗan iska ne, mashayin giya ne. Kowa ya sani, duk duniya an sani. Amma wai sai suka zo suna kafa hujja da shi akan ɗan ɗariƙa. La hawla wala quwwata. Kuna sane da irin malaman da suke cikin ɗariƙa, kuna sane da irin abubuwan da 'yan ɗariƙa suke kai, kuna sane da irin ayyuka da ɗabi'u irin na 'yan ɗariƙar Tijjaniya, khasatan 'yan faira. Duk hujjojin duniya da ake karanta muku ba su zama izina ko ba su zama hujja a gare ku ba. A'a, sai kun ɗauko wani ɗan iska wai shi ɗan anti, kun zo shi ne abin da za ku ringa gantale da shi, kuna kafa hujja da shi a cikin ɗariƙa. To ba wai hujja a cikin ɗariƙa ba. Ɗan anti ko ni bai isa in tsaya ni da shi ni magana ba. Ni da shi bai isa mu tsaya ni magana da ni da shi ba. Ba kuma bai ni ba zan ɓata lokaci na akan shi ba. Saboda bai isa ni in tsaya in ce zan yi magana da shi akan sha'anin musulunci ba ma tukunna. Yanzu muna maganar ma musulmi ne tukunna ko kuwa, kafin a yi maganar ɗan ɗariƙa ne. A fara tambayarsa, shin shi musulmi ne? Da ya zama musulmi, yaya ayyukansa suke a cikin musulmi? Ka karɓi musulunci ba shi ba ne kake musulmi ne. Akwai musulmi na suna, akwai musulmi na aiki, akwai kuma musulmi musulmi. Maulana Sha Abdullahi Mai Kana Jallo, barka dai. Ɗan anti bai isa hujja a cikin musulunci ba, ballantana har ya shigo cikin ɗariƙa a kafa shi hujja a matsayin musulmi, mutumin cikin ɗan ɗariƙa. Alhamdulillah. Wani hujja da wani wawan mutumi ya kafa, Musa Asadus Sunnah, yanda suke kiransa Asadus Sunnah, Asadu wawaye, yake kafa hujja da ɗan anti bayan ya san 'yan ɗariƙa. In ya isa ya je ya kafa hujja, ya san waɗanda ya kamata ya kafa hujja da su, inda mutumin kirki ne. Idan da a ce Musa Asadus Sunnah mutumin arziki ne, an ya taso daga gidan kirki, da ba zai yadda ya kafa hujja da ɗan anti ba, sai ya kafa hujja da waɗanda suke gumurzu da su akan sha'anin ɗariƙa a social media. Su kaɗai sun isa ya kafa hujja da su a cikin addinin musulunci, misali na ɗariƙa. Duk wanda kai Musa Asadus Sunnah, inda a ce kai cikakken mutumin arziki ne, ka taso daga gida nagartaccen gida, da ba za ka kafa hujja da mutumin da kai baka san shi ba. Ba za ka kafa hujja da mutum bai kafa hujja da abin da bai sani ba. Baka san ɗan anti ba, kawai ganin shi kai social media ya zo ya yi wawancinsa ya gama, an ɗauko shi a Isha FM, wai shi ɗan haƙiƙa, shi ɗan ɗariƙa, har yana cewa idan sun isa 'yan ɗariƙa su fito su magani. Ai 'yan ɗariƙa da musulmai suke magana, ba sa magana da wanda baya cikin musulunci ba. 'Yan ɗariƙa suna magana da musulmai ne. Kuma shi da kansa Asadu Sunnan, Asadu Sharri ya san abin da yake. Shi Asadu Sharrin ya san da wa yake magana, ya kuma san me yake nufi. Ya san su wane ne 'yan ɗariƙa, amma sai bai kafa hujja da su ba. Akwai malaminsa, babban malamin shi Sheikh Junaidu, Imam Junaidu Bauchi, ya kafa hujja da shi a matsayin shi ɗan ɗariƙa ne mana. Idan da a ce mutanen kirki ne suka kafa hujja, suna neman hujja ko suna neman gyara, Saboda duk munafukai ne mutane. Sai ka ji an ce ai an zo ne ana neman gyara, ana neman gaskiya, gaskiya, Allah ya sa a samu gaskiya, gaskiya a bita. Yanzu saboda Allah, saboda Annabi, Asadu Sharri, ka rasa wanda zaka kafa hujja da shi akan ɗan ɗariƙa ne sai wanda yake mashayin giya ne, mazinaci ne, ɗan shaye-shaye ne, bai da cikakken shehi, bai da cikakken hankali, bai da kyakkyawar siffar al'umma ma tukunna, bai da siffar mutanen kirki. Shi za ka ɗauko ka ce za ka kafa hujja da shi a cikin addinin musulunci, saboda kai ba Allah ka nufa ba, da kai da ragowar duk wani mai irin ka. Yanzu ka kalli kamar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, kar ma mu kai gare su, mu ɗauka daga kan irin su Professor Ibrahim Makari, irin su Sheikh Mansur Kaduna, irin su Sheikh Mansur Kaduna. Yanzu su waɗannan su ne za ka iya kafa mana hujja da su a cikin ɗariƙar Tijjaniya, mu mu ɗauka mu yadda. Kuma ka sani ba wai mun zo ana muna magana akan wannan magana saboda abin ya dame mu ba ne, a'a, kun ba mu kunya ne kawai saboda mun ga lalacewar ku. Kun faɗi babu nauyi, kun faɗi babu nauyi, saboda kuna neman point ko kamar kun ɗauki abin kamar World Cup, ya nuna cewa ba addinin musulunci kuka nufa ba. Inda addinin musulunci kuka nufa kuma gaskiya kuke nema, sai ku ce ai yanzu ɗan anti ba ɗan ɗariƙa ba ne ma tukuna, ba ma cikakken musulmi ba ne. Ita kuma ɗariƙa aikin musulmai ce, wanda ba musulmi ba ya shiga cikin ɗariƙa. Wanda yake halatta haramun ba musulmi ba ne. Wanda yake halatta haramun ba musulmi ba ne. Wanda ya sauka daga kan shari'a ba musulmi ba ne. Ku sani Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, in za ku yi masa adalci cewa duk abin da kuka ji an ce ni Tijjani na faɗe shi, Ahmad Tijjani in ni na faɗe shi, to ku auna shi da ni wa dhunuhu fi mizan shar'i, ku auna shi da ma'auni na shari'a. Idan yayi daidai da shari'a sai ku ɗauka, in bai yi daidai da shari'a ba sai ku kawo, ku dawo min da abina. Shi kuma khalifan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu cewa ake yi ba a ya nasu khallal hadla waqfa Muhammadin fa illa tarawni dara jadda bara'i. Ya ku al'umma, ina gayyatar ku, ku zo ku tafi, ku zo ku koma ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ba haka kuka yi ba, to da ni da ku mun na barranta daga gare ku. Sai irin su Maulana Sheikh Ibrahim Ahmad Ibrahim Makari suka zo suka yi biyayya ga wannan tarbiyyar. Irin su Sheikh Mansur, su Malam Aminu Sokoto suka biyo suka yi wannan biyayya ga shi. Irin su Khalifa Kabir Sheikh Qasim Awal radiyallahu ta'ala anhu suka zo suka yi biyayya ga su. Irin su Sheikh Mansur Kaduna suka zo suka yi biyayya. Irin su Sheikh Haris Malam Haris, Sheikh Malam Haris Jos suka zo suka yi biyayya ga wannan tafiyar. Duk waɗannan mutanen, saboda ku ba mutanen arziki ba ne, ba ku da gaskiya kuma ba ku da wata hujja a cikin addinin musulunci, saboda kuna da wani mission. Wallahi al'azim wahabiyawa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba Allah kuka nufa ba. Kuna da wani mission. Wahabiyawa, they have a specific mission, but they are hiding it. Suna taƙiya ne, suna muguwar taƙiya. Taƙiyar su wallahi ta fita 'yan shi'a. Muguwar taƙiya suke yi fiye da ta 'yan shi'a, saboda kun lalace, kun rasa hujja gaba ɗaya, hujjar ku ta riga ta ƙare kwata-kwata. Sai kuka je kuka ɗauko wani mahaukaci da shi kuke kafa hujja cewa ai gashi ɗan ɗariƙa ne, ɗan wane ne wane ne shi ne wannan, ai yanzu ɗan ɗariƙa kun ji kunya, kun yi waye, kun yi waye, kun yi waye. Saboda Allah, saboda Annabi, kai kaga ɗan anti yayi kama da mutanen kirki? Kai kaga ɗan anti yayi kama da mutanen kirki? Ɗan anti yanzu kai idan kuna tafiya Za ka yadda a ce ɗan anti ɗan uwanka ne? Ba za ka taɓa yin presenting ɗin shi a matsayin musulmi ba. Ba za ka taɓa presenting ɗin ɗan anti in aka zo garinku aka ce ku nuna musulmai, ku fito da musulmi babban mutumin kirki a cikin garinku. Ba za ka taɓa ɗauko ɗan anti ka ce ɗan anti za ka yi presenting a matsayin musulman unguwarku ba. Ba za ka taɓa ɗauko ɗan anti ka ce za ka yi presenting ɗan anti a matsayin ɗaya daga cikin musulman manyan musulman unguwarku ba. Saboda me? Ka san cewa bai cancanci wannan abun ba. Bai yi kama ba. Bai da kamar kamalar da za a nuna shi a ce wannan shi ne ɗaya da ko ɗaya ne daga cikin manyan musulman unguwarmu da muke takama da su. Amma saboda tsabar sharri, saboda tsabar sharri da rashin neman gaskiya da bita da ƙulli irin naku na wahabiyawa, sai kuka ƙyale mutanen kirki, sai kuka ɗauko wani ɗan iska da shi kuke presenting ɗin yan ɗariƙa. Ai wannan shi hujja ne a cikin yan ɗariƙa, gashi ya ce, gashi ya zo ya ce duk ɗan ɗariƙar da ba da bai kaza da bai kaza ba ya fito, ya fito ya muku ne, ya fito ya muku ne. Ɗan anti ya fito ya muku ne. Inda a ce kai malam ɗan izala kana da hankali, ba za ka kalli ɗan anti ka ce za ka yi presenting ɗin ɗan anti a matsayin mutanen kirkin da suke cikin al'umma ba, har ka ce musu ma daga cikin musulmai yake. Kuma babban rashin sani shine baka san wane ne ɗan anti ba. Inda a ce kun san wane ne ɗan anti, da ba kuma nuna cewa da ba ku kafa hujja da ɗan anti ba, saboda abun kunya ne a gunku. Kuma kun bari mun gane cewa ba ku da hujja, kun bari mun gane cewar kun kasa, kun bari mun gane cewar ba ku da wani hankali, ba ku nufin gaskiya, ba ku da ba Allah a tare da ku. Idan gaskiya kuke so ku bi, in kuna so ku yi magana akan gaskiya ne, da farko za ku fara aunawa ne in magana addinin musulunci ake yi. Za ku fara auna wannan mutumin wane ne? Wane ne wannan mutumin? Wane ne wannan mutumin? Da haka ake kafa hujja. Ana fara gane wane ne za a kafa hujja da shi. Wane ne za a kafa hujja da shi? Amma saboda kun riga kun lalace, kun kasa gane gabas, kun kasa gane yamma, hujjojin da ake kuke kafawa da su sun ƙare. Ƙaryace-ƙaryacen da kuke yi sun ƙare. Almajiranku ma sun gane cewar ba ku da wata hujja. Almajiranku sun gane cewa ƙarya kuke yi musu. Kuna neman kuɗi ne da sunan addini. Sun gane cewar kuna neman kuɗi ne da sunan addini. Sai kuka je kuka ɗauko wani mahaukaci, shi kuke kafa hujja da shi a cikin ɗariƙa, wai shi ma ɗan ɗariƙa shehu ne ma a cikin ɗan ɗariƙa. Saboda Allah. Yanzu kai idan ni na zo na ce maka kowa Allah ne, kai na raina ko kaina na raina? Sai in zo in ce maka kowa Allah ne. Na'am. Yanzu saboda Allah, saboda Allah, saboda Allah, yanzu wannan mutumin, wannan mutumin, wannan mutumin, wannan mutumin da kuke gani, Wannan mutumin da kuke gani.
So da za ka ɗebi ruwa, ka zo ka dafa shi, ka dafa shi, ka dafa shi, a ƙarshe ƙasa za ka yi. So da haka muna magana ne akan lallai ya kamata shi ma yana buƙatar ko ya je ya tarbiyya ko wani abu mai kama da haka. Amma dan Allah dan Annabi mutane su daina kowa maganar Shehu Ibrahim suna watsa wa Shehu Ibrahim mutane.
Yanzu saboda Allah da Annabi sai aka ce ka ɗauko mutane daga cikin mutanen Shehu Ibrahim da za ka kafa hujja da su radiyallahu ta'ala anhu. Babana Alhaji Idris Bawa, ina barka da sallah. Afuwan, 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 kai wallahi an naji kunya. Insha Allah zan yi ƙoƙari zan kira ka da safe. Insha Allah zan kira ka da safe. Insha Allah zan kira ka da safe. Afuwan. Yanzu sai aka ce ka zo ka kawo wanda za ka kafa hujja da shi a cikin yan mutanen Shehu Ibrahim. Sai ka zo ka ɗauko wannan mutumin ka ce shi za ka kafa hujja. Da Allah kai da kanka ina hankalinka? Ina hankalinka yake? An ce ka je ka ɗauko mutanen Shehu Ibrahim waɗanda za ka kafa hujja da su, sai ka je ka ɗauko wannan mutumin. Saboda Allah da Annabi ya cancanci ka kafa hujja da shi a cikin musulunci tukunna? Ya cancanci ka kafa hujja da shi a cikin musulunci? Ni da kai mun sani bai cancanta ba. Amma me? Saboda ha'inci, saboda ha'inci, saboda ha'inci da ƙin Allah, wai da wannan mutumin kuke kafa hujja kuma yanzu. Da wannan mutumin kuke kafa hujja a yanzu, matsayinsa na musulmi. Saboda Allah da Annaba, abin kunya kuka yi ko abin kirki kuka yi? Kun yi abin kunya wallahi. Kun yi abin kunya wallahi, kun yi abin kunya na ƙarshe. Kun yi abin kunya na ƙarshe wanda a tarihi ma ba a taɓa yin irinsa ba. Rasa wanda za ku kafa hujja da shi a cikin musuluncinku sai wannan mutumin. Sai wannan mutumin. Wannan za ku kafa hujja da shi a cikin addininku. Wannan mutumin shine ya zama hujja gare ku. Wallahi da kai da ka riƙe wannan hujja, da kai da ka yadda wannan hujja ne, gabaki ɗayan ku wawaye ne ku. Dukkan ku wawaye ne ku. Wai har shi kuke ɗauka kuna kawowa kuna a matsayin shi ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, shehu ne a ɗariƙar Tijjaniya. To ku sani, kun riga kun tona asirin kanku. Mun riga mun gane su wane ne ku. Mun kuma ƙara gane menene manufarku. Ba Allah kuke nufi a cikin tafiyarku ba. Kuma ba neman gaskiya kuke a cikin sha'aninku ba. Gabaki ɗaya babu Allah a cikin tafiyarku, kuma babu neman gaskiya a cikin harkokinku. Babu neman gaskiya ko kaɗan a cikin sha'aninku. Amma ba za mu ce muku ku daina ba. Ku je ku ci gaba da yi. Ku je ku ci gaba da yi. Mu mun san matsayinmu, mun san matsayinku da mu. Mun san matsayinmu, mun san kuma matsayinku. Saboda Allah, ku kalli wannan mutumin. Ku kalli wannan mutumin. Wiwi ce a hannunsa, kitso ne a kansa. Ina so ka gaya min yadda aka yi wannan ya zama hujja a cikin musulunci. Kalli nan. Kalli nan. So saboda haka mu a nan ba mu ba, shi da kansa Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhum ya barranta, ya kuma barrantar da mu daga dukkan wani mutumin da ba mutumin kirki ba. Daga dukkan wani mutumin da ba mutumin kirki ba. Saboda haka mu tsakaninmu da ku sai dai mu kalle ku kawai, mun san ajin da muka ajiye ku. Mun san ajin da muka ajiye ku. Hujjar ku ta ƙare, kun koma kawo mahaukata a matsayin hujjojinku. Eh, hujja ta ƙare kenan. Wai ya ake cewa ne, dabara ta ƙare wa kare ya koma tunkuyi. Eh, dabara ta ƙare wa kare ya koma tunkuyi. To saboda haka a ƙarshe ina so in ja hankalin mutane, ina so in ja hankalin mutane su gane mu ba muna faɗa da kowa ba ne saboda komai. Ba a gina mu akan yin faɗa da kowa ko ƙin wani ba. Mu dai kawai muna ƙin ayyukan mutane ne. Yawwa, mu muna ƙin ayyukan mutane ne kawai. Ba a kafa mu akan ƙiyayyar kowa ba, an dai kafa mu akan ƙin aikin mutane. In ka zo da aikin da bai dace da addinin musulunci ba, ba za mu bi ka ba. In ka zo mana da abin da ba manzon Allah a ciki, ba za mu bi ka ba, kowaye kai kuwa. Saboda shi ma Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wa annabi amin, dalilin da isa muke bin sa muke kaunarsa, saboda ya zo mana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine, ya zo mana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Biyayyarsa da soyayyarsa da zurfin da i da karewa da i a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ita ce ta sa mu ma muka sallama masa muke bin shi. Amma ba adalci ba ne, ba aikin hankali ba ne, ba aiki ne na ilimi ba, ba kuma aiki ne na masu tunani ba, ka ce za ka kafa hujja da wanda baya cikin waɗannan mutane, bayan kuma kai ka san waɗannan mutane. Saboda haka kai Malam Musa Hasadu sharri, Hasadu sharri, sai ka je ka nemo malaminka Malam Junaidu, shi za ka je ka duka ka tambaye shi su wane ne yan ɗariƙa, su wane ne kuma yan haƙiƙa, shi zai gaya maka su. Muƙaddara yan haƙiƙa a cikin musulmai suke. Eh, muƙaddara yan haƙiƙa a cikin musulmai suke. Yanzu ya za ka yi identifying ɗinsu? Wanda ya san su za ka je ka samu ko? Sai ka je ka nemi waɗanda suka san yan haƙiƙa, su za su gaya maka. Malamin ka Malam Junaidu. Malamin ka Malam Junaidu za ka je ka same shi ka tambaye shi da duk wani ɗan uwanka. Ku kun san yan ɗariƙa na gaskiya ai. Kuna yaudarar kanku ne kurin, saboda kar hanyar da za ku ɗan samu kuke karɓar kuɗin mutane ta toshe. Hanyar da kuke karɓar kuɗin al'umma hanya ta toshe. Amma in ban da wawanci an ce ka ɗauko wanda za ka yi magana shi da shi, sai ka ɗauko wai ɗan anti, har kuna cewa wai a zo a haɗa muƙabala da ɗan anti. Da ɗan anti da wawa ne zai saurari ɗan anti ya ce masa ne. Daga cikin karatun da na ji wata aya da ya fassara ko kwata-kwata ma bai iya, bai san me ma menene ma asbabun nuzul ɗin ayar ma bai kwata-kwata. Fa idza sawaitahu wa nafakhtu fihi min ruhi wa qafu lahu sajidin. Ya mata wata fassara ta daban. Inda yayi biyayya da zai gane yadda zai fassara ayar ta yi daidai da abin da yake kai. Amma bai yi biyayya ba. Ba ɗan ɗariƙa ba ne. Ba ɗan ɗariƙa ba ne. Idan shi ya ce shi ɗan ɗariƙa ne, ku gaya mana wani shaihi ko ku ce masa i gaya muku shaihin da yake irin ɗabi'arsa. Ko kuma almajiran wani shehi na ɗariƙar Tijjaniya waɗanda suke irin aikin da ike yi. Wani shehi ne irinsa tun daga shehunan farko har zuwa yanzu? Ya gaya muku wani shehu ne na ɗariƙar Tijjaniya yake da almajirai yake da irinsa shi. Wannan shi ne tambayar da za ku masa kafin mu mu zo kanku. Saboda haka duk abin da mutum ya yi shi zai gani. In ka yi alkhairi za ka ga alkhairi, in ka ga sharri ma sharri za ka gani. Saboda yanayin lokaci, yan uwa, zan ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma insha Allahu rabbi gobe za mu ƙara dawowa Misalin ƙarfe 9 na dare agogon Najeriya, ƙarfe 8 na dare agogon Ghana, za mu ƙara dawowa mu zauna akan wani program na musamman akan waɗansu abubuwa da suke tafiya musamman akan ƙasar mu Najeriya da malaman cikinta. Da irin malamai da muke samu, gurɓatattun malamai da suke siyar da al'ummarsu, da suke siyar da mabiyansu da 'yan siyasa saboda su karɓi kuɗi, sun shiga cikin luxurious life. Malamai da suka shiga siyasa suka saki layin addinin musulunci, suka saki Allah, suka saki manzon Allah, suka kama duniya kawai, suka zama 'yan siyasa, suka zama yaran 'yan koren 'yan siyasa da sauransu. Insha Allahu rabbi za mu tato mu zo muku da hujjoji akan irin waɗannan malaman. Malaman da suka kwashe kuɗin almajiransu suka koma suka shiga cikin luxurious life, suna zaune cikin manya-manyan gidaje, suna kwana cikin duplexes, sun ba almajiransu a shaguna suna kwana, sun zo kuma daga ƙarshe sun koma siyasa gaba ɗaya, suna cin addinin musulunci da siyasa. Za mu zo muku da wannan program ɗin insha Allah idan Allah ya kai mu gobe ƙarfe 9 agogon Najeriya, ƙarfe 8 kuma agogon Ghana da raguwar garuruwa. Dan uwanku Usman S. Adam Sufi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.